Kamfanin Google sun shirya tsaf don kulle miliyoyin Gmail accounts ɗin mutane. Domin sanin shin kana cikin su ko baka cikin su, ka biyo ni a cikin wannan shirin inda zan yi bayani dalla-dalla dalilan da yasa su kulle da kuma hanyoyin da zaka bi ka kare kanka. Kamar kullum, suna Salim Salisu daga tashar Salim Fortech, inda a bisa al'ada muka saba kawo muku bayanai na amfani da waya, kwamfuta da fasaha sadarwa ta zamani, wato ICT. Idan yau na farkon zuwan ka tashar nan tamu da albarka, kar ka manta ka danna mun subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa a YouTube. Sannan idan a TikTok kake bi na, ka danna mun like, share da follow, domin hakan shi zai ƙara mun ƙwarin gwiwa wurin zaƙulo muku irin waɗannan sabbin shirye-shiryen. Kamar yadda na faɗa gabatar da shirin nan, kamfanin Google sun shirya tsaf wurin kulle Gmail account ɗin mutane, miliyoyin mutane. Sannan kamfanin sun faɗi hanyoyin da zaka bi ka sani shin kana cikin masu wannan matsalar. Da yawan mutanen mu sukan sayi Android a buɗe musu Gmail account, ana buɗe musu Gmail account ba za su sake kula shi ba. Da yawan su ba sa shiga Play Store su downloading wani abu, sai dai su je wurin mai downloading ya tura musu. Wasu ko YouTube ɗin nan ba sa buɗewa, sai dai su ɗauki Vidmate kawai, je da Vidmate su downloading videos ɗin da suke buƙata. Idan kai daga cikin irin waɗannan mutanen, ya kamata ka gane cewa Google suna jin haushin irin wannan abun, saboda sun ɗauki cewa yanzu kuna tushe musu wuri ne, saboda account ɗinku sun ga ba a komai da shi, ko kuma kana Gmail account da ka jima baka amfani da shi, wanda kuma ka san kai amfani da shi a accounts masu muhimmanci a wurinka, ya kamata kuma kan wannan account ɗin, idan ka manta password ɗin, ka resetin password ɗin, sannan ka ɗan shiga ka tura saƙo ta Gmail, ko kuma ka buɗe Play Store ka ɗan yi downloading wani abu, ko kuma ka buɗe Google Drive. Wa'annan hanyoyin su ne kaɗai hanyoyin da zaka bi Google san cewa account ɗinka is not dormant. Amma idan suka ji shiru a cikin wannan watan, za su fara goge su. Kuma idan suka goge su, kaga mutum kana ruwa, zaka iya zuwa buɗe sabon account ɗin, tunda a yanzu ba su faɗi cewa idan mutum an kulle account ɗin za su yadda ya sake buɗe wannan account ɗin ba. Kamar kullum, suna Salim Salisu daga tashar Salim Fortech. Kamar yadda na saba roƙonku, idan yau da farkon zuwan ka tasha ta, kar ka manta ka danna mun subscribe a YouTube, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sabon shiri. Idan kuma a TikTok kake bibiya ta, kar ka manta ka danna mun follow, like da repost, wato share, domin hakan shine zai bani ƙwarin gwiwa wurin sake kawo muku irin waɗannan sababbin shirye-shirye. Jazakumullah, sai mu sake haɗuwa wani shiri na gaba.